أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Yakubu Halliru Iro, haifaffen garin Zaria. Sunan mahaifina Halliru, ɗa ne ga Iro Direba. Iro Direba shi kuma ɗa ne ga Iya Usmanu. Iya Usmanu shi kuma jika ne ga Sarki Abdulkarimu. Ta wannan ɓangaren za mu iya cewa mun fito daga tsatso na sarauta. Ta ɓangaren uwa kuma, sunan mahaifiyata Balkisu, sunan mahaifinta Yakubu, malami ne na zaure mai karantarwa na littattafai da almajirai a gabansa. Shi kuma haifaffe ne na gidan Kona. Wanda ya san garin Zaria, an san gidan Kona gidan malamai ne. To wannan shine suna da nasaba kenan. Na farko shine na taso na ga an sa ni a makarantar allo ne. A haka muka fara karatu, muka fara karatu. To daga nan har Allah subhanahu wa ta'ala ya kai matakin da muka yi sauka. Bayan an yi sauka, daga nan ko mahaifinmu ya danƙa mu hannun su Malam Abdullahi Abba aka fara hadda. To a nan a gaban malam na yi aƙalla ya kai kusan izu 45, ban kammala hadda a hannunsa ba. Sai na tafi hannun babban ɗalibinsa, ana ce masa Malam Muhammad Tukur, Malam Tukur, muna ce mai Yara Is. To a hannun shi na yi karatu, kusan na kammala a hannunsa. Daga nan kuma akwai abokaina waɗanda muka yi karatu a tare da su. Akwai Mahadi Muhammad Salis, abokina ne, amma kuma mun yi karatu da ina jin ya ji min karatu aƙalla ya kai kusan izu 40 shi ma. Sa'an nan daga nan kuma na yi karatu da shi ƙaninsa, sunan shi Ibrahim Muhammad Salis, shi ma mun yi karatu da shi, ina jin aƙalla ya kai izu 15. Daga nan sai zama kuma ya kama ni na koma garin Nasarawa. To a yanzu maganan da muke yi, ina tilawa da ƙira'an Warshu a hannun Gwani Muhammadu Bama, wanda aƙalla na yi, ina jin yanzu mun yi kusan aƙalla izu 14 zuwa 15. To amma da yake yanayi na yau da gobe kuma karatun ya ɗan yi laushi da yawa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taimaka ya agaza mu ga abin da za mu iya kaiwa akan haka. Sa'an nan akwai makaranta da na yi a Zaria. Na yi wata makaranta ana ce mata Khalid bin Walid. Mun rubuta Ƙur'ani a takarda amma ba allo ba. To na yi rubutu a nan, na rubuta aƙalla kusan izu 56. Izu hudun nan har yau ban iya ƙarasa su ba gaskiya. Lallai na samu na yi wannan. Gaskiya babban ƙalubalen da ba zan manta da ita ba shine lokacin da na fara hadda, mahaifiyata ba su tare da mahaifina. Na fuskanci ƙalubale na tuwo. An sha wahala gaskiya. Tunda makarantar allo da na yi a ƙarshe ni ke biyan kuɗin makaranta duk wata naira 5. Da haka dole a wannan lokacin za mu je gona a yi ƙwadugo. Abin da ake biyan mu Asabar da Lahadi shine naira 20. Wannan naira 20 ɗin ita ce zan yi saving ɗinta. A ci abinci, sannan ka riƙe kuɗin break. Saboda a lokacin gidanmu dole ka haɗa da karatun Ƙur'ani da kuma karatun boko. To wannan an sha wahala, tunda a lokacin nakan iya yin sati 2 ban wanka ba. Amma kuma taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana shine jajircewa wurin neman kuma karatun ba a sare ba. Da an biye mu wannan wahalan gaskiya, to ba za a yi karatun ba. Tunda a lokacin ɗakina ba katifa balle tabarma, a kan leda nake kwanciya. Wannan dalilin ya sa na kamu da wani ciwon tari a lokacin sosan gaske, mai zafin da duk idan na zo na kwanta, to ban iya minti 10 tarin zai tashe ni in zauna. To amma Allah ya taimake ni kuma haka na dage, tunda akwai abin da wani lokaci yayana yakan faɗi, yakan ce na ishe shi da karatun Ƙur'ani, ni mayan Ƙur'ani ne. Wani lokaci sai ne baccin ya ce min ka je ka kwanta a Ƙur'ani, na zo sai da ɗauke kaza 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 kaza. To an yi fama da wayannan ƙalubalen gaskiya, amma alhamdulillah tunda an wuce su. Ai ba surori guda biyu an ci wuya algata mala, Nahali da Isra'i, an ji jiki yadda ya kamata. Tunda na ba da su a gaban Malam Abdullahi Abba, ina ganin na karɓi i'ada a kansu da ba zan iya ƙirga ko sau na amshi i'ada ba. Isra'i ko ban san sau nawa ma ne kuka a kanta ba. To na ukun su ita ce Shu'ara'i. Shu'ara'i ta bani wahala sosan gaske. Malam Madi Muhammad Salis yana raye, ranar da na gama da Shu'ara'i na ce mai, to yau malam na gama da Shu'ara'i, mu je masallaci in baka ita. Muka je muka zauna a masallaci, na sake mai Shu'ara'i gaba ɗaya. Ranar na dawo ina ta farin ciki. To da haka wa'innan surorin gaskiya an sha wahalan su sosan gaske. Gaskiya a Ƙur'ani inda nake da shauƙi in ji ina karanta shi ina jin daɗi, kuma yana tuna min duniya, yana tuna min lahira, babu suran Suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Suran na farko tana tuna min lahira sosan gaske. Sa'annan kuma tana nuna min cewa wannan rayuwan koya ka kai ka komo to za ta ƙare wata rana dole. To kuma ya kamata mutum ya bar wani abin da za a ringa tuna shi da shi na alkhairi. Wannan tambaya ce mai girma, na sha faɗi ma ɗalibai gaskiya. Tun da nake na yi karatun boko har na kai matakin digiri na farko, kuma na karanta sciences ne, ban karanta larabci ba. To amma daidai gwargwado don karatuttukan da muka yi na zaure da malamai da muka bi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan sama da ɗan nasibi kaɗan a cikin wannan ɓangaren. Amma duk abin da na samu ne a rayuwa na Ƙur'ani ya bani shi. Daidai da sutura na, gaskiya dalilin Ƙur'ani ne. Duk abin da na mallaka a rayuwata gaskiya dalilin Ƙur'ani. Don ni ban taɓa aikin gwamnati ba, ban taɓa yin wani aiki ba da ya wuce gaskiya karantar da Alƙur'ani. To gaskiya babu abin da zan ce Ƙur'ani bai mini ba, gaskiya babu shi gaskiya. Kusan abin da zan iya tunawa shine aure na da na je gidan, kai tsaye suriki na abin da ya fara tambaya, ni ɗan wani gida ne? Na ce mai ni ɗan gidan Ira direba ne. Ya ce waye mahaifinka? Na gaya mai sunan mahaifina. Kai tsaye sai ya ce mun kawai tashi ka je, an gama komai. To kusan har yau ina ganin ƙilan sai idan bayan aurenmu ne ya tambaya mai sana'a ta, bai taɓa tambaya mai sana'a na ba. To kaga ba abin da za mu ce Ƙur'ani ne. Kuma a ƙofar gidansa ne makarantar da na rubuta Ƙur'ani take, kuma ya san nan ne karatu. To da haka kaga Ƙur'ani ya mana komai, alhamdulillah. A yanzu ba zan ce an samu ƙira'o'i kaza ba, sai dai za mu iya cewa ƙilan muna da ɗan ido kaɗan a cikin wasu ƙira'o'i. Zan iya cewa ina da ɗan ido kaɗan a Warshu, ina da ɗan ido kaɗan a Khalaf, ina da ido kaɗan a Duri, ina da ido ɗan kaɗan a Bazzi da Ƙumbul. To ina ganin waɗannan riwayoyin daidai gwargwado akwai ɗan ido ɗan kaɗan a ciki, ba mai yawa ba gaskiya. Gaskiya ban da burin da ya wuce ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da samun waɗanda za su haddace Ƙur'ani a hannuna mutum 100. Gaskiya wannan shine burina. In waye gari in ga yau a rayuwata kafin in mutu in ga Allah ya azurta mutum 100 sun haddace Ƙur'ani dalilina. To gaskiya ni wannan ban da wata burin da ya wuce haka. Kusan shine dalilin da ya sa lokacin da na gama secondary school, wanda muka taso mate ɗaya da su suna ta rubuta JAMB, sai na ce ni ba zan yi JAMB ba. A lokacin har mahaifina ya ji haushi. Na ce mai ya yi haƙuri, ni ina son zama malamin makaranta ne. Wasu suna ta mun dariya.
Ni kuma gaskiya abin da na fi so kenan a rayuwa na, kawai gana ka ina karantarwa, kuma karantar da Qur'ani, dan na san arziki na wurin, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.